To yanzu kuma bari mu je Yamai na Jamhuriyar Nijar don haɗuwa da Abdulrahman Mai Hula, wanda yake cikin masu sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka tun lokacin da aka buɗe sashen shekaru 45 da suka gabata.
Sunana Malam Abdulrahman Mai Hula, Amfani Kucir, Shatumori Itaji, Yamai a Jamhuriyar Nijar. To lalle ya kai shekara 60 ina sauraron Muryar Amurka, domin tun ba a buɗe sashen Hausa ba nake sauraron ta. Akwai filin su suke ma'aikacinsu na farko wanda yake gabatar da saƙonmu na mako daga Washington, gundumar Columbia, mai suna Ibrahim Umaru. Shine ma'aikacin VOA na farko, Muryar Amurka. Yana yi kamar ƙarfe 9 na safe, kuma sai Talata mai zuwa. Haka ake sati-sati ne, kuma minti 5 ne ake yi, amma ba na ratan shi. Insha Allah duk wadda wannan lokaci in Talata ta zo ina saurara, sai na lalubo shi. Mu a gurinmu Muryar Amurka jami'a ce, university ce, gidan ilimi ne. Mun koyi abubuwa da yawa a matsayina na mai sauraron Amurka, kuma a matsayina na tela zamnanne guri ɗaya wanda duk lokacin labarai ina zaune da ba wata wahala da ta sha min kai. Ina tsaye da ɗinki na in saurari gidan rediyo ma kawai. A wannan lokaci ita rediyon gaba ɗaya ma babu ita ta saidawa, sai gidan masu iko yadda gaci yake kaiwa gida, nan za a taru ana saurare. To idan muka samu da ake Allah ya sa gidanmu akwai rediyo, gida ne na sarauta, gidan Uban Dawaki Ɗan Jaba, shi tun kakan babana kenan da sarauta wannan. To kuma sai aka kai mana ita, ana sa antan gwangwala ta sama, nan ne za a gane akwai rediyo. Sai aje ana saurare mita 19, 16, 25 muke kamawa, sai mu laluba sai mu kama, babu FM. To ana cikin wannan saurare sai Allah ya kawo mana wani sauƙi, ko da yake ba kowa ya sani ba kuma. Muryar America sai ta yi dubara, sai ta buɗe MWB, MWB wanda tun daga America duba MWB ana sauraron shi Najeriya, ana sauraron shi nan Faransa, Niger. MWB ba P ba FM ba, MWB daban, SWB daban. Amma ni ina kama shi a MWB da safe in saurara hankali kwance, babu iska, babu manduma, shaƙo sak, kamar dai ka kama a FM. Insha Allah Muryar Amurka mu ta taimaka mana ƙwarai, ta waye mana da kai game da sanin wasu abubuwa na shirye-shiryen duniya, musamman ma ire-iren shirye-shiryen su. Akwai karuwa ƙwarai. Na gwada ma riga ta Muryar Amurka BOA, kuma ni ina da hotuna, mai sha'awar ajiye hotunan ma'aikata ne. Ne ƙoƙari na ajiye kalanda ga ta, ita ce na ajiye saboda hoton ma'aikatan in riƙa duba, ina ganin su zuciyata tana min sanyi, ina jin daɗi. Na san muryar wane, na san muryar wane. Duk wanda ya buɗe baki Muryar Amurka yi magana, na san muryar shi. Duk wanda zai buɗe baki ya yi magana, na san muryar shi. Kaga misali wannan dattijo da Allah ya sa ya rasu, Kabiru Usman Fage, mun koyi abubuwa da yawa, mun koyi abubuwa da yawa. Kuma ko a yau ɗin nan na tuna Suleiman, ina sauraron duk shirye-shiryen da aka yi. Filin ne na kasa ba kasawa ba, saboda ni ko da yaushe in na farka da safe ƙarfe 6 an yi sallah, sai na kama Muryar Amurka. 6:30 sai na saurare ta, 8 sai na saurare ta, sannan in fito daga gida. Duk lokacin da lokaci zai kai na Muryar Amurka a zawa, sai na komi nake na tsaya in saurara saboda muhimmancin ta a guna. Ni makaranta ce Muryar Amurka. Ina fatan kuma Allah ya ƙara muku basira, ya ƙara muku ɗaukaka, ya ƙara tuno muku da shirye-shirye wanda za ku gabatar da mutane su ji daɗi. Mun ci arzikin BOA insha Allah, kuma muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka.